Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin jihar Katsina a Najeriya ta ce shugabannin ƙasashe uku za su halarci jana'izar tsohon shugaba Muhammadu Buhari a Daura da zarar gawarsa ta isa ƙasar daga birnin London.
Akwai kusan shugabannin ƙasa guda uku, Gambia da Chad da Guinea Bissau, da za su zo wurin zana'ida. Akwai tsaffin shugabannin ƙasa, akwai shi kanshi shugaban ƙasar Najeriya.
Tsohon kakakin marigayi shugaba Muhammadu Buhari Garba Shehu ya shaida wa BBC wasu daga cikin ayyukansa da za a riƙa tunawa da shi bayan rasuwar tasa.
Akwai ma'aikatu da ba a san iya yawan akawun ɗin da suke da shi ba, sai da aka kawo tsari da idan ka fidda miliyan 5 daga asusun gwamnati, a ofis ɗinsa zai gani.
A jamhuriyar Nijar, wata ƙungiyar farar hula ta nuna damuwa kan taɓarɓarewar yanayin zamantakewar al'umma a ƙasar. Muna tafa da ƙarin bayani. Shugaba Donald Trump ya ce Amurka za ta tura makamai na biliyoyin daloli zuwa Ukraine, inda ya yi barazanar ƙaƙabawa Rasha da abokan cinikayyarta sauraron matakan haraji idan ta ƙi yadda ta tsagaita wuta. To za ku ji mu da duka waɗannan rahotannin, amma sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. Shugaba Donald Trump ya ce bai gama da takwaransa na Rasha Vladimir Putin ba, kwana guda bayan da ya ba da haske cewa Amurka za ta tura wa Ukraine makamai. A hirar da ya yi da BBC ta waya, an tambayi ko Mr. Trump ya aminta da shugaban na Rasha, martaninsa shine ban aminta da kusan kowa ba. Tun farko shugaban Amurka ya yi barazanar sanyawa Rasha da abokan cinikayyarta takunkumi mai tsauri idan Moscow ta ki yadda ta cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da Kiev cikin kwanaki 50. Makaman da Trump ya yi wa Ukraine alkawari, mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO ne za su ɗauki nauyin biyan kuɗin su. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky daga bisani ya ce ya tattauna ta waya da Mr. Trump kuma ya yi maraba da matakin na Amurka.
I think this has come to a head because of the several telephone conversations.
Wakilin BBC ya ce ina ganin an kai wani mataki saboda yawan tattaunawar da shugabannin biyu suka yi ta waya a watannin baya-bayan nan. Wata kotun ɗaukaka ƙara a Amurka ta hana gwamnatin Donald Trump cire matsayin kariyar wucin gadi da dubban 'yan Afghanistan ke da ita. Kariyar na baiwa 'yan kusan 12,000 damar yin aiki a Amurka, kuma hakan na nufin gwamnati ba za ta iya korar su zuwa ƙasar su ta asali ba. Gwamnatin Amurka ta ce daga watan Agusta za ta iya tusa ƙeyar 'yan Afghanistan a wani ɓangare na yaƙi da baƙi da gwamnati take. Kafofin yaɗa labaran Amurka sun rawaito cewa akasarin waɗanda za su rasa matsayin kariyar sun yi aiki tare da sojojin Amurka a yaƙin da suka yi Afghanistan, kuma suna iya fuskantar musgunawa daga Taliban idan suka koma ƙasar. Hukumar kula da sufurin jiragen sama a India ta umarci kamfanonin jiragen sama da su binciki na'urorin da ke kai mai zuwa injinan jirgi a dukkanin jiragen Boeing da ke da rajista a ƙasar. Matakin, wanda babban daraktan hukumar ya sanar, na zuwa ne bayan rahoton da aka fitar kan jirgin Air India da ya yi hatsari a watan da ya gabata, inda aka gano an kashe na'urorin kaiwa injinan jirgi mai. Koriya ta Kudu ta ce za ta ɗauki irin wannan mataki duk da cewa Boeing da hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Amurka sun shaidawa kamfanonin jiragen sama da masu sa ido a kwanakin baya-bayan nan cewa babu matsala da na'urorin. Mutum 260 ne suka mutu a hatsarin jirgin na Air India, ɗaya daga cikin haɗarin jirgin sama mafi muni a tarihi. To labaran na zuwa ne daga BBC. Mamallakin Meta Mark Zuckerberg ya ce katafaren kamfanin sada zumuntar zai kashe ɗaruruwan biliyoyin dala wajen gina manyan cibiyoyin tattara bayanan ƙirƙirarriyar basira ta AI. Ya ce ɗaya daga cikin cibiyoyin zai kula da wani yanki da ya kai kusan girman birnin Manhattan. Meta ya daɗe yana zuba jari a ƙoƙarin haɓaka abin da ya kira fasaha mai kaifin tunani da za ta iya zarce tunanin ɗan adam mafi wayo.
It's all about providing the compute needed to
A cewar wakiliyar BBC, batu ne na yadda za a tattara bayanan da ake buƙata don samar da fasaha mai kaifin tunani. Kamfanin, wanda galibi yake samun kuɗinsa daga tallace-tallacen da ake a kafar sada zumunta, ya tara fiye da dala biliyan 160 a bara. Tattalin arzikin Cuba ya fuskanci koma baya shekara biyu jere yayin da ƙasar ke fafutukar farfadowa daga tasirin tsauraran takunkuman da Amurka da annoba da kuma raguwar masu zuwa yawon buɗe ido tun annobar corona. Ƙididdiga a hukumance ta nuna cewa yawan arzikin da ƙasar ke samarwa ya yi ƙasa da kashi 1.1 Cikin 100 a shekarar 2024. A 2023 kuma matakin yayi ƙasa da kusan kashi 2 cikin 100. Gwamnatin Cuba ta kwaminisanci ta gargaɗi jama'a kan cewa ƙasar na fuskantar wani yanayi mai sarƙaƙiyar gaske. Shugaba Miguel Diaz Canel ya nemi mambobin majalisar zartaswarsa da su bijiro da hanyoyin samun kuɗi da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. To, labaran duniyar kenan daga nan BBC.